Amin, amin.
Da mu ga faɗin abin da yake shine daidai.
Amin ya Rab, amin ya Rabbal alamin.
Babu shakka mu gidan Malikiya baya halatta mutum yayi kasru ta sallah sai in tafiya shi ba ta sabon Allah ba ce.
Mm. Wannan ma kafin ma a ce wai eh, mm.
Kafin ma a ce miloli tukuna, sai in ya zan ba ta sabon Allah ba ce, kamar mutumin da ya khuruji ga musulmai ya fita ko ɗan garkuwa da mutane ba ya yin ƙasaru mu ga fahimtar Malikiya, saboda mi al'i'ana ce akan taimaka mishi ya ji ƙarfin zaunawa daji ya rinka ƙasaru yana kama mutane ana bashi kuɗi.
Mm. Mm.
Haka mutumin da ya guji iyayen shi, wato ya cutar da su ya gudu ya ba su, haka mu bawa wanda ya ba abin nan. Don haka wannan kenan. Tambaya shi game da miloli ko mil nawa ya kamata mutum ya yi kasuru.
Mm. Na'am, kilomita. Mm.
A Malikiya baya halatta mutum ya yi kasuru ga abin da ya kasa mami, wato mil 48.
Mm.
Sai dai hadithin da ya magana wannan na arba'atu burudin ɗin nan, gaskiya malamai sun da'afa shi, wasu kuma kama sun ce hadithi ne maƙufi.
Mm.
In ku ga hadithi marfu'i to ba a karo da hadisi marfu'i da mi da maƙufi, la siyama idza kana al-mawqufu, idan mawqufi ya kasance me da'ifi.
Da mawqufi. Na'am.
Sai dai kuma a wani kauli akwai wasu daga cikin Malikiya ke cewa ai ba wannan shine hujjan Malik ba. Hujja al-Imam Malik shine cewa baya halatta ga macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta san da akwai yinin da duniya za ta kare lahira ta zo, ta yi tafiya tafiya ta yaumin ko walaila ne, ina mance lafazin hadithin, illa wa ma'aha zu mahramin, face sai ya zan tare da ita akwai muharrami.
Mm. Mm.
To wannan ko shine tafiya ta zango ɗaya. Shi ko tafiya ta zango ɗaya mai ƙarfi dai tsara na irin ka wanda zai yi tafiya ya tahi da safe ya ta tafiya ya ta tafiya har dare ya yi. To in kan lissafa in zai tsaya zaka ga ya samu kusan kilomita 48 akalla haja, matsakaici ya tafiya.
Mm. Na'am.
To wannan shine zangon da in mutum ya yi to ya niƙe jikin shi sosai, to shine sai ya zanya ya kasuru ga mazhabin Malikiya.
Na'am.
Ina fata muna tare sosai.
Mm.
To amma akwai hadisi daga Anas kuma sahihi na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya tahiya mil 3 ko kuma farsahi 3 sai ya yi kasuru.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ina fata muna fahimta sosai.
To shi farsakhi da me bambancin farsakhi da mil?
To shi dai farsahi 16 ne in ba na manta ba, burudi kuma burudi 4, su kuma in an buɗe su duka su ne go abin nan kenan.
Mm. Na'am.
Duk an ce farsahi 16, an kasa 16 kashe 4 me za su basuwa?
Mm.
Farsahi 16 an kasa su kashe 4, mafasa 16 kashe 4.
Goma sha shida?
A kasa ta kashe 4. Biyar biyar za ta basuwa ko nawa?
La za ta ba da ba huɗu huɗu ba?
Hudu huɗu za ta basuwa?
Eh, na huɗu huɗu.
A yi huɗu huɗu gida shida nawa kenan?
Mm.
To ala kulli halin da mil 48 su ne dai abin da Malikiya suke yi burdi 4, arba'atu burdi, ko kuma a ce mil 48.
Eh. Na'am. Mm.
Ina fata ana fahimta.
Mm.
To wannan shine abin da mu 'yan Malikiya suke faɗi sosai, malamanmu na Malikiya.
Mm. Mm.
Amma ni a nan ina tare da wancan dalili na hadithin da yake wato yana da ƙarfi sosai da sosai, kuma ba ni ganin laifin wanda ya ce sai 48, balle in tsaya ina ta tumulli da shi, ina ta bala'i menene menene da sauransu, kaza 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 da sauransu.
Mm. Mm.
Dama al-Imam Malik ya ce ana rajulun mislukum usibu wa ukhdi, ni mutum ne nake irin ku, ina yin kuskure ina yin daidai, amma ku rinka duba fatawoyi na abin da kuka ga ya daidai da nasi na Alƙur'ani da hadisi sai ku bi.
Mm. Wa ukhti. Mm. To malam muna da bari mu karɓi kira sai mu sake dawo insha Allah.
To kai tsaye da kira za mu fara yanzu yanzu.
Eh. Yana sun buɗe mana layi, bari mu karɓa sai mu dawo.
Ta.
Assalamu alaikum. Malam Lawal daga Najeriya, muna marhabin da kai Malam Lawal.
Wa alaikum salam. Muna wa malam barka zuwa, muna jin daɗi sosai da abin da ake gudanarwa.
To yana jin ka Malam Lawal.
To ina da tambaya ga makallawa.
Bismillah.
Yawa, abin da tambaya ta Allah, idan mutum ne yana da sunan, mutum ne yana son ya canza suna, yana son ainihin suna.